وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. وأن الآفات التي تحل ظاهره من ضعف وجوع وسهر ونوم لا يهل منها شيء باطنه.
To alhamdulillah, ajiya ana ta magana ne akan wani ɓangare na musamman wanda yake magana akan tsarkin zatin manzon Allah. Dama alƙali Iyad yayi magana ne akan shugaba fa basharu ne, mutum ne. To yanzu duk ƙoƙarin da alƙali Iyad zai yi, zai maka magana akan bashariyarsa ma'asumiya ce, babu kuskure a ciki, babu kuskure. Shi ku ainihin yadda ɗan adam yake yau daidai ne, gobe ya barna. To amma shi shugabanmu shi kaifi ɗaya ne, shi alkhairi ne tsallarsa, babu kuskure, babu tawaya, babu ƙasƙanci, shi sai ɗaukaka. Tun daga Allah haka Allah yi shi, har izo ya cuɗanya da bayi, ya shiga cikinsu ya fita lami lafiya, ɗigon dauɗa ɗaya ba ta same shi ba. To yanzu shine nan zai ta gaggaya maka yaya, tunda an ce mutum ne, an faɗi irin yadda ɗan adam yake, yana jin yunwa, yana jin ƙishirwa, a yi masa alheri i farin ciki, a yi masa sharri i baƙin ciki. Idan masifarsa ta tashi ba a yi masa komai ba ma i sharri, idan alherinsa ya motsa ba a yi masa alherin ba ma yi alkhairi. Haka siffar ɗan adam take. To shine yake so izo i gaya maka, dan kaji an ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, to ka tsaya ka karanci yaya bashariyar manzon Allah take. A baccinsa ya yake, a jin buƙatar cin abincinsa ya yake, a wajen shan ruwa yaya yake, a wajen tafiya doguwa da gajeriya yaya yake, a wajen mu'amalarsa da mutane yaya yake, mu'amalarsa da sahabbansa musulmai ya yake, mu'amalarsa da kafirai da yahudawa yaya take. Duk za a gaggaya maka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk ɗan adam idan aka ɓata masa sai ya ji ba daɗi, komai tsarkin zuciyarsa. Amma shi shugaba tun da ya zo duniya har i koma ga mahallicinsa ba a taɓa masa laifi ya rama ba, bai taɓa rama ba. Kaga ko wannan bashariya ta isa mala. Isa ke kiransa sayyidul bashar, shugaban bil adama gaba ɗaya. Kuma da kansa ya ce ana sayyidu walad adama wala fakhara. To saboda haka shine za a dinga shiga lungu da saƙo ana gaya maka ko a ina fa da ka sani na ɗan adam, idan shi ɗan adam ya samu tawaya, to a nan gurin sayyidul wujudi shi cika ne a gurin. To shine nan gurin sai ya ce wa annal afat, dukkan canje-canje allati tahillu zahirahu, wacce ake ganin sa a zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'afin, na daga siffar ƙoƙarin aikata wani abu. In a gurin wani ɗan adam ne sai a ce rauni, manzo Allah ba rauni a gare shi, saboda shi Allah ne ya ce zi quwwatin. Yaushe wannan kalmar ta Allah ta sauka har rauni ya shiga jikin annabi? Babu. Sarkin ƙarfi ne. Waju'in, da buƙatar cin abinci, wasu harin, da gengedi, da ainihin rashin bacci, wa naumin, da rintsawa. Duk waɗannan abubuwan ai kowanne an san mawkifin annabi a ciki. Eh, an faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kaga a wajen cin abinci shi ya faɗa ya ce inni abitu yu'imuni rabbi wa yasqini. Yanzu wanda yake a haka kai masa magana yunwa? Ni Allah ne ke ciyar da ni kuma shi yake shayar da ni. Da haka in kun gana kun goma ban ci komai ba, ba ruwanku. Kar ku ce za ku bi ni a nan gurin. Tunda ya ce inni lastu ka hay'atikum, yi muku bayani. Magana kuma hay'a ake, magana sirrin bashariya ake yi. Wancan magana ku ta sirrinsa tsakaninsa da Allah, waye ya san wannan? Babu wanda ya san wannan sai Allah da yi shi. To saboda haka sai ya ce la yahillu min hashi'un badinahu. Duk waɗannan abubuwan Baɗinin annabi ba za su iya sauka a cikin baɗinin shugaba ba. Wannan abubuwan a iya inda ka gansu nan a nan za ka ba su.
لا يحل منها شيء باطنه بخلاف غيره من البشر.
Babu wani abu ɗaya da yake sauka a cikin baɗinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saɓanin waninsa daga mutane.
في حكم الباطن.
A cikin hukuncin baɗinin zuciyarsu. Shi baɗinin annabi alheri ne kawai, haske ne kawai. Amma yanzu sauran mutane sai kaga kana magana da mutum, kana magana da mutum da kyakkyawar fuska a zahiri, nan ku Allah Allah yake mota ta taka ka ka mutu. A zuciyarsa ba ran da zai ji farin ciki irin ya ji wani waba'i ya afka ma. Kaga wannan baɗini ya lalace, ruhi ya lalace, ba haske. Ki ku sahibin shari'ati tun da ya zo duniya hanyar da ɗan adam zai rayu cikin lafiya ya dinga bi har ya koma ga mahallicinsa sallallahu alaihi wasallam. To gaga waninsa baɗininsa sai ya afka masa wannan abu.
لأن غيره إذا نام استغرق النوم جسمه وقلبه.
Domin wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya kwanta yana bacci, to baccin yana yin awon gaba ne da zahirinsa da baɗininsa. Yanzu yau bacci in ka kwanta ka san me ake yi? Wani labari ƙwaya ɗaya baka sani ba, saboda tafiya da zahirinka da baɗininka. Kana kwance sai a bugo maka waya, in wannan baccin ya kama ka sai ku yi magana da mutum ka kashe wayar, amma ka farka sai ka ce wallahi ban san me muka yi, ni ban san me ya faɗa ba. Na ji dai tabbas na ɗauki waya, amma ban san ni me ma muka tattauna da kai, ni ban sani ba. Saboda wannan baccin tun farko farkonsa ya yi awon gaba da zahiri da baɗininka. To.
وهو صلى الله عليه وسلم في نومه حاضر القلب كما هو في يقظته.
Shi ko shugaban musallallahu alaihi wasallama idan ya kwanta ya rintsa, to shi hadirul qalbi. Yadda kaga yanzu ina yin karatun nan, na san me nake cewa, ina ganin mai shigowa da mai fita, to in ya kwanta ina ta wannan kwanciyar baccin nan, to haka dai yake ganin komai da komai. Subhanallahi. Likitoci an karya ku a nan gurin, masu sanin al'adar ɗan adam kun wahala a nan gurin, an watsar da ku a baya, wallahi ba za ku gane wannan karatun ba. Shi bacci sai itafi da ɗan adam baki ɗaya ya zama baya jin komai. Shi ku sai da lojori sai aka ce shi a baccinsa hadirul qalbi kama huwa fiye qazatihi. Kaji fa, kama huwa fiye qazatihi, kaman idansa biyu haka yake in yana kwanciyarsa. Sallallahu alaihi wasallam.
حتى قد جاء في بعض الآثار أنه كان محروسا من الحدث في نومه.
Har ma ya zo a cikin shashin hadisai cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama abin kiyayewa ne daga hadasi a cikin in yana kwance, in yana rintsawa, in ya kwanta ana ganin haka ina kaman bacci, to maharusi ne shi. Eh, kaga mu kuwa yanzu idan ka zo ka kwanta ko kuma kana cikin bacci kana zaune sai ka wayi gari sai kaga carbinka baka ga inda yake ba, ka buɗe idanka ake bacci yayi nisa. Ko kuma kana zaune kawai sai ka farka ka ganka a kwance male-male ka kwanta. To kaga yanzu wannan bacci kana tashi sai ka farka je kai alwala, domin abin da isa ka kwanta baka sani ba shi zai sa kai rihi baka sani ba. To saboda me? Saboda kai iya naka kenan. Zaka fuka ha'u suka zo mana da akwai ahadas da kuma asbabul ahdas. Kaga shi bacci a zatin sa ba shi yake karya, ba shi yake karya alwalan ba, amma shi sababi ne na hadasi. An ɗauko wannan magana daga maganar shugaba da ya ce al'ainu ka usahi, ido da ka gan shi da baibayi ne, ɗauri ne na dubura. In kana da idan ka biyu Kana da controlling a wajen yin rihi ko rashin yinta. Amma an bacci ya zo fa, sai mutum ya ta rihin sama bai sani ba. To in ka tashi sai ka je kai alwala. Wannan shine shari'anmu a mazhabinmu na Imamu Malik. To shi ku shugaba idan ya kwanta misali daga ƙarfe 9, an har misali aka ce ya kai ƙarfe 2 yana kwance, to in ya tashi kurin ku yi sahu a bayansa ya ce Allahu Akbar. Harusi ne, abin kiyayewa ne. Sallallahu alaihi wasallam.
لكون قلبه يقظان كما ذكرنا.
Saboda zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallama faɗakakkiya ce kamar yadda aka faɗa.
وكذلك غيره إذا جاء فلذلك جسمه وخارت قوته.
Hakanan Hakanan dukkan wani mutum in dai ba shugaba bane, idan yunwa ta same shi da ufa malam kaga rauni, lizalika jismuhu, sai jikinsa i rauni i rauni, wa kharat quwwatuhu, ƙarfinsa ya rushe gaba ɗaya, ba ƙwari.
فبدلت بالكلية جملته.
Idan ya ci gaba da yin wannan, jimlarsa gaba ki ɗaya lalacewa take yi idan yunwa ta same shi. Ka duba, akwai wannan zahira tana nan a tare da mu a nan. Sai ka ga wato a misali zan faɗa, akwai wani lokaci can a wata makaranta ina koyarwa, shikenan sai wata yarinya gidansu talauci ne da su, sai ta sati 2 tana zuwa da kaya iri da kaya guda ɗaya, ga ta kuma ta zama budurwa. Ga baki ɗaya ban ga yadda za a yi wani ɗan adam ya ce yana son yarinyar nan ba ko don ya aure ta, saboda ba su da komai, ga mummuna ce kuma a zahirin yadda za ka ganta a haka. To yake nan wata rana ta zo, ni kullum tausayin yarinyar nan nake ji. To shine sai ta zo ta ce da ni wani ɗan uwan mahaifinta ya zo daga Abuja ya ce zai tafi da ita. To ina ganin ya lura da halin da yarinyar nan take ciki, ya ɗauke ta ya tafi da ita. To shi kenan duk in aka gaggaya wa shugaban makaranta da komai da komai, an san dai tafiyar da za ta yi. Saboda haka ta tafi. To sai da aka yi kaman wata 9, ran nan sai ta yi sallama ta shigo. Baki ɗayan waccan siffar da ka sani, sai ka dafa ƙur'ani cewa ba ita ce wannan ta shigo. Shine shugaban makaranta ya ce to kan wani ya ce yana son ta, ni ne nake son wannan. To wannan ita ce siffar bashar, siffar ɗan adam kenan. Idan yunwa ta same shi, yanzu galibinmu na duk siffofinmu ba ka suke ba. Sai an galibi haka ne duk zaka gani. Sai kana tare da wani wasu a nan, idan suka tafi Saudiya ga misali, suka je suka shekara 20 ko shekara 10, da kaje sai sun ma bayani ni ne wani fa, domin kai da a mummunan siffar da ka san shi ne. To haka ne, duk wanda ba shugaba ba haka yake. Idan ba abinci gaba ɗaya jiki rauni zai yi, ƙuwa ta lalace. Shi ne kisan da Yahudawa suke wa al'umma a yau a irin ƙasashenmu, yunwa suke jefa mana. Yanzu rayuwarmu a haka ya kamata ta yi. Yanzu fa kana jin abin da suke kiyasin da suke faɗa cewa yanzu mafi yawancin waɗanda muke rayuwa a ƙasar nan tamu a rana ba ma iya cin dala ɗaya tak ta Amerika. Ba a ci, wani ƙasa da dala ɗaya ike rayuwa. To ba dole ya zama mayunwaci ba. Dukkan buƙatun rayuwa masu kyau sun lalace, babu su. To saboda haka sai jiki sai raunana, sai ƙarfi ya lalace. To haka ne.
وهو صلى الله عليه وسلم قد أخبر أنه لا يأتريه ذلك.
Shi kuwa wannan ya rabo inda annabi yake? Ba zai rabo shi ba. Na gaya wa mutane cewa sanda ya fito daga Daga gidansa zai yi hijira, a duhun dare ya fito, ya tsallake masu kashe mutane, ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya ɗau Sayyidina Abubakar suka tafi.
نعم نعم.
Da suka tafi dogo tafiya ce tsakanin gidan Sayyidina Abubakar da kogon Sauro. Wani ɗan uwa ran na yamin waya ya ce sun je kogon Sauro da na faɗa a nan karatu. Sun ƙarfe 11 rana suka fara hawa dutsen nan, ba su je inda kogo yake ba sai ƙarfe 3 na rana. Sai da lojo da haka suka ƙare tsawon daren nan da yankin rana mai tsawo, sannan suka shiga kogon Sauro. Ije zauna a ciki sai da suka kwana 4 a nan gurin. Ba ci ba sha malam. Ga hunturun zafi ba lissafi a jikin wannan zafin. Sannan suka sake saukowa, suka ɗau hanya aka miƙe aka tafi. Kawai abin da nake so in ka je Madina za ka je ziyara, in farkon zuwanka ne ce ne a kai ka a mota, kar ka shiga jirgi ko na abu. Idan an je tsakiyar jejin nan ka ce za ka kama ruwa, ka fito ka ji zafin da sai da wujudi ya tafi a ciki. Ka fito daga cikin motar ka ji irin abin da ya ji a jikinsa don ya ƙaura ya fita daga Maka ya koma Madina.
إنا لله.
Za ka yi kuka a lokacin nan. In ka kalli bi'ar gurin a ce ɗan adam ne ira tsanan gurin ya wuce. To kayi. To a wannan halin da suka taho, sai da Abubakar ya ce ƙishirwa ba a magana. Nan gurin ba magana inda za ka samu ruwa dama. Ga tsananin wahala. Wannan dalilin ya sa suka shiga gidan Ummu Ma'bad.
آه.
Aka shiga gidan Ummu Ma'bad, sai na Abubakar ki ba mu ruwa ko wani abu ma dai mu siya. Ta ce nan gidan ba komai, duk kayan da za a yi ake buƙata an tafi kiwo da su. Ba akuyar da za ku tatsu nono, babu ruwa, nan a sahara muke, ba komai, ni ban da komai. Yace ga wata akuya can na hango a cikin garkenki. Ta ce wannan masifa ce ta sa bata tafi ba, don kar ta tafi a hanya ta mutu, ba ta da lafiya, kuma ya kankanuwa ce. To saboda haka ashe ita a nan gurin kallon shugaba take malam. A rashin baccin kwana 4, a rashin samun ruwan da za a sha, a rashin wanka, a rashin kwanciyar hankali, tunda sun sauraka suna nan suna bin su a baya, za a kawo musu hari. Ga tsoron da suka ji sai na Abubakar ya ji na shigowar su kogon Sauro. Saboda haka amma take da haka da mijinta ya ce za ki iya faɗa min sufofinsa? Ta ce a hasanun nasu min ba'idin
لا إله إلا الله.
wa a hasanuhum wa ahlahum min qaribin. Ta ce wallahi haka na gan shi, da ita ho zai shigo gidan nan, da na hango shi a nesa ban taɓa ganin abu mai kyau a duniya kamar sa haka ba. Yace da ya zo kusa da ni ku sai na manta da kyan nasa na nesa. Karifa wannan shugaba kenan. To da haka shi tunda rasulun minallahi ne, ina abinci yana da wani tasiri wajen isa shi i kyau ko i rashin kyau? Babu. Babu, abinci bai isa wannan aikin ba. Wannan aikin Allah ne. Shine Muhammadu kenan. Ba shi sa Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu fi'ilul hamdi. Shine aikin haka. Duk wata al'ada da ka sani dan adam in ya bi ta zai samu liɗifi ko zai samu sauƙi. Shi shugaba ba ta nan layin yake ba. Ba ta nan ba ne. Ta dinga faɗa tana cewa abu lujul waje. Fuskar sa haske take kamar wata da ran 14. In ji fa ita Ummu Ma'bad. Tace idza takallama alahul bahau. Idza takallama alahul waqar. Idan yana magana tace ba za ka taɓa ganin mutunci a duniya da kyau irin sanda yake magana ba. Tace idan ku ya kama baki ya shiru sai kaga ya fita daga waccan siffar kuma sai ce ta ce sai kuma kaga alahul bahau. In an ce matsa kusa da shi ka kasa matsawa saboda kwarjinin samala. To haka shugaba yake mala. Haka duk wanda yake in ka ga dama Allah ya baka muwafaka ka zo ka bi shi dan ka dace da arzikinsa. In mutum ya ga kuma ba zai yi haka ba, Yana buƙatar tsiyacewa ta har abada, to ikwana ikari ba annabi. Shi sa shehu ya ce a ya nasu hallul hazala. Mutane wallahi ina ba ku shawara ku daina wasa. Wa qafu Muhammadan. Ku zo ku ba annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga tun daga nan Alƙali Iyad ya gaya maka in an ce ma shugaba basharu ne, ka tsaya ka shirya ka san me kake faɗa. Ƙware kuwa.
وأنه بخلافهم.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya saɓanin mutane ne duka.
لقوله
Saboda faɗinsa da yake cewa
إني لست كهيئتكم إني أبيت يدئمني ربي ويسقيني.
Ni a yanayinku ni ba haka nake ba. Lastu ka hay'atikum. Irin hay'aku gaba ɗaya ni ba haka nake ba. Ta ɓangaren cin abinci ma abitu yut'imuni rabbi wa yaskini. Kwana nake Allah ne ke ciyar da ni kuma yake shayar da ni.
وكذلك أقول.
To Alƙali Iyad ce to haka kuma nake gaya maka malam.
نعم. إنه في هذه الأهوال كلها.
A cikin halayen duka ba a wajen cin abinci kawai ba.
من وصب.
Na jin raɗaɗi a jiki.
ومرض.
Da rashin lafiya.
وسحر.
Da yin sihiri.
وغضب.
Da fushi.
لم يجري على باطنه ما يخل به.
To waɗannan iyakacinsu duka kan zatin jikin annabi kurum. Amma baɗininsa wannan yana tare da Allah.
ولا فاض منه على لسانه وجوارحه ما لا يليق به.
Kuma da raɗaɗi da rashin lafiya da sihiri da fushi ba sa iya gudana a kan harshensa da gabansa. Sai wani abu ya zo zafi ya haifan masa da abin da bai dace da shi ba. Yunwa ta sa yi wani abu da bai dace da shi ba. Fushi ya sa yi wani abu bai dace da shi ba. Shi ne aka mai sahabi ya tambaya, in kai magana na iya rubutawa? Yace ka rubuta. To in na ganka a halin rashin fushi ko a halin fushi, a wanne zan rubuta? Sai in rubuta a halin rashin fushi, amma a halin fushi kan na rubuta? Yace da fushin da halin rashin fushin duka rubuta. To in kuma baka da lafiya fa? Yace shi ma ka rubuta. Shi duka rubuta. Yace domin ni in kaga abu ya fito daga gare ni, ba abin da ke fitowa daga gare ni illa alhaq, sai gaskiya. To wai na dan adam yake mantawa ne, baka ji Allah ya ce da shi shine alhaqu ba? To yaushe wannan haƙiƙar haƙiyan nan za ta sauka kuma wani abu ya shigo a ce wannan shine manzo Allah? Babu. Ƙwarai.
كما يعتري غيره من البشر.
Kamar yadda irin wannan yake bujuro wa ɗan wani daga cikin mutane, idan zafi ya zo, ciwon ciki ya kama mutum, ya ta ihu, ita ihu, ba magana. Ballantana rashin lafiya, mutum bai san ma inda yake ba, ko a yi wa mutum sihiri kaga ya haukace gaba ɗaya, ko mutum yana cikin fushi ya je yi mummunan wani aika-aika. To kaga wani annabi haka yake, gwargwadon fushinka gwargwadon haukan da mutum zai yi kenan, gwargwadon tsananin yunwa da mutum zai ji, gwargwadon irin rugujewar zatin jikinsa kenan.
مما نأخذ بعد في بيانه.
Wanda da nan gaba kaɗan za mu haɗu mu ma bayanin yadda wayannan abubuwa suke a dangane da zatin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قلت.
To idan ka ce,
فقد جاءت الأخبار الصحيحة.
Labarai ingantattu sun zo.
أنه صلى الله عليه وسلم سحر.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama an masa sihiri. Ƙwarai malam, inna izamal jaza'i ma izamal bala'i. Gwargwadon jaza'inka, gwargwadon baiwar da ka samu daga Allah, irin gwargwadon wato bala'in jarraba kan da za a yi. Eh, jarrabawa. To shugaba shine gaba da kowa a gurin Allah. To ya kake ganin jarrabawar da ta same shi sallallahu alaihi wasallam? Eh, duk wani bawa da isha wahala a duniya, Bai kai shugaba ba. Manzo Allah ya yi gogayya da wahala a duniyar nan. Shi isa ya fi kowa daraja a duniya. Ƙwarai. To an masa sihiri. Wannan sihiri tashin hankali ne. Kuma kira da mai ƙarfi, bai kamata a ce musulmi shi zai sihiri ba. Kar mutum ya sake yi sihiri. In ya sihiri ya fita daga da'irar shugaba. Ba kyau. Sihiri bala'i ne. In aka yi shi kamawa yake yi, yi ike yi. Mutum ya zo in shiga cikin tashin hankali, ya shiga cikin musiba, a je asibiti duk aune-aunen da za a yi a gama a ce wai lafiyarsa ƙalau. Shi kuma ga musiba yana ji a jikinsa. A haka har sai mutum ya halaka. Abin da fa mutane suke tayawa kansu kenan. To wanda iyo shugaba sihirin nan ba Yahude ne. Labidu ɗan a asamu shi iyo shugaba wannan sihirin. Shi masa sihiri. An masa sihiri. Ya tura wani yaro, shi ma ba Yahudan ne, aka haɗa baki da shi. Ya shiga aka ɗauko abin da shugaba yake taje kansa. Aka cicciri gashin shugaba na jikin abin. Aka kakkari wannan haƙorin kum ɗin. Aka je aka haɗa da kayan tsafe-tsafe. Aka dinga ƙulli, aka dinga ƙulli, aka dinga ƙulli mala. Mutane wallahi aikin da suke yi kenan. Ana yashe wata rijiya kwanaki a cikin wata unguwa nan, wani ɗan uwa nan yake gaya mun rijiyar gidansu. Ana yashe ta da aka yaso wani abu, aka ga wata katuwar wani dunkulen abu kamar bal, ya kai girman bal da ake yi da yara suke yi haka. Amma sai aka ga dunkulen danko ne kurin aka dinga nannaɗawa. Da fa aka dinga warware dankon nan, ana warware dankon nan, ana warware danko, sai da aka gama da danko kaya guda, sai kuma aka koma kaman wani abu kaman kirtani haka, shi ma aka dinga naɗewa, shi ma aka warware kaya guda, aka shiga zare aka dinga naɗewa kaya guda, aka shiga can ciki leda ce bayan leda, leda bayan leda, leda bayan leda, can tsakiya sai ga sunan wata mata a tsakiya, da wasu kawunan suka dangare ne da kawunan menene da an hada a ciki. Ta tafi ta ba zama duniya ta halaka, saboda kawai wanda i wannan so yake ji daɗi a ransa, saboda ya ga wata ta faɗa halaka. Allah kiyaye mu. Sa shugaba ya ce kar ka je gun boka, kar ka sake wani dalili ya sa ka je kai sihiri, ko ta wace irin siga ce ka haƙura in baka so bala'i ya afka ma. Aka je aka ƙona wannan abu. Yace da ni kuma a can inda ta tafi haukan kuma sai Allah ya dawo da ita, kuma wannan wahala ta tafi ta warke. To kaji fa, a je a tona, kana ko makabarta ka shiga kaga wani lokacin rami an tona an saka wani abu a cikin kabari. Wani ne ya karɓi kuɗin wani kawai ba zai biya shi ba, to bari a yi ta yin sihiri don ya zama har abada ba zai iya magana ba. A gidan da baka san ranar da zaka bar duniya ba, baka san ma gobe me zai afku a kanka ba, baka san wace irin waƙi'a ce za ta afka ma ka zama ka zauna har ma ka koma ga mahalicinka ba za ka ƙara tasarrufi ba. Allah ya kiyaye mu. To aka yi wa shugaba wannan, to shugaba fa mala aka yi masa wannan sihirin. To wani irin kirki ne da kai da zaka ce ni saboda mutunci na ba wanda ya sai min sihiri? A ba za ka yi haka ba. Ka dinga dafa yi, ka dinga neman kariya daga Allah, ka dinga neman tsarin Ubangiji. Kai dai babban maganin sihiri ka kai wa kowa sihiri, shine babban kenan. Eh, ko an maka ba zai cutar da kai ba. Kar ka yi wa kowa sihiri, shine magana. To.
كما حدثنا الشيخ أبو محمد العتابي بقراءتي عليه قال: نا حاتم بن محمد، نا أبو الحسن علي بن خلف، نا محمد بن أحمد، نا محمد بن يوسف، نا البخاري، نا عبيد بن إسماعيل، نا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها.
Daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
قالت:
Nana Aisha sai ta ce,
سير رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama irin wannan lamari, wannan sihirin nan, Allah ya kiyaye mu da shi.
حتى إنه ليخيل إلي أنه فعل الشيء وما فعله.
Abin da ya kai zurfinsa sai da ya kai shugaba kaman sai ya dinga ganin kamar yayi abu, alhalin kuma bai yi abin ba. Shine mafi girman sihiri a duniya kenan. A nemi a fitar da kai daga hissinka gaba ɗaya. Mutum ya fita daga halinsa gaba ɗaya, lalace. Wani kuma a je a yi masa ga shi yana gane komai amma kuma bai da lafiya. A je a duba, a duba, a duba, wallahi ba za a ga komai ba. Saboda in dai ba wancan sihirin ne ya karye ba, mutum ba zai fita daga cikin wannan bala'i ba. To shi ko an sa sihirin ma, wani ya gaya mun, ya ce mai magani ne shi ma Allah ya masa rasuwa. Ya ce wallahi tallahi malam, musamman waɗansu da suke kokawan neman mulki, sai a aike ka a ce ka je ka siyo zaki ko a ce ka siyo kura. Ya ce duk waɗannan maguzawan na saba da su, in ji shi. Ya ce sai a ba da layoyi a ce a samu kura ko damusa a yanka jikinta a sa su a ɗinke gurin a sake ta ta tafi daji. Yaushe za ka samu ta ka warware wannan sihirin? Saboda ɗan adam shi kawai mahaukaci ne, shi bai da hankali. Amma inda kana da hankali ka so ma haka? Ka so mai. Allah ya kiyaye mu. Za mu je.
وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
حتى كان يخيل إلي أنه كان ياتي النساء ولا ياتيهن.
Har ma sai abin ya suranta gare shi kamar ya kusanci iyalansa, alhalin ku bai kusanci inda suke ba ma.
الحديث.
Karanci hadisin ƙarshensa.
وإذا كان هذا من التباس الأمر على المسحور.
To idan wannan ya kasance shine abin da yake rikitarwa da mutum lamari a bisa dukkan wanda aka yi wa sihiri.
فكيف حال النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك؟
To ya halin shugaba sallallahu alaihi wasallama yake a cikin wancananka?
وكيف جاز عليه وهو معصوم؟
To ta yaya haka za ta yiwu ga annabi bayan masumi ne? To shine tambayar da aka yi. An masa sihiri ga kuma abin da yake faruwa, to ta yaya haka za ta yiwu bayan kuma ga ka'ida can mun kafa cewa shi masumi ne sallallahu alaihi wasallam? To shine za a yi bayani.
فألم وفقنا الله وإياك.
Ka sani Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai.
أن هذا الحديث صحيح متفق عليه.
Wannan hadisi ingantacce ne kuma an haɗu, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin nan.
وقد لعنت فيه الملحدة وتدرأت به لسخف عقولها.
Makangara masu ilhadi sun yi suka a cikinsa, kuma sannan sun tsanantu da shi saboda raunin hankalinsu.
وتلبيسها على أمثالها إلى التشكيك في الشرع.
Da kuma rikitawar da suke yi yaɗa propaganda ga mutane irinsu zuwa cewa ita shari'an nan ma babu tabbas a cikinta. Saboda ba gashi tunda an wa shugaba sihiri, shi kuma gashi an ce har ma sai ya yi abu, sai ya ga kaman ya yi abu kuma bai yi ba, wanda halinsa yake a haka ga zimamin shari'a a hannunsa, to shari'an ma ashe babu tabbas a cikinta kenan. Abu kan wasu abubuwa da suke faɗa kenan masu sukan addinin musulunci.
وقد نزه الله الشرع والنبي عما يدخل في أمره لبسا.
To shi kuwa yadda abin yake, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shari'an nan, ya kuma tsarkake shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da zai shigar da rikici a lamarinsa. Babu rikici a lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وإنما السحر مرض من الأمراض وعارض من الإلل.
Shi farko abin da ake so mutum ya sani, shi sihiri idan aka yi mashi, to rashin lafiya ce kamar sauran rashin lafiya yake kama. Yadda kaga ciwon kai idan ka sha magani sai ka warke, to haka sihiri yake, idan an yi maganinsa sai ya warke. Shi ma ciwo ne kurun, amma kawai wani irin ciwo ne mai wuyan magani kurun shi ne kawai. Shi ne bambancinsu da kamar kana ciwon kai ka je asibiti a duba ka a baka magani, kana ciwon ciki a duba ka a baka magani. To shi ma sihiri in an wa mutum sharri ne zai afka masa. To sai dai shi musibarsa ta isa mala. Amma da an samu maganinsa shikenan sai a warke yanzu yanzun nan.
وعارض من العلل.
Kuma wani arzi ne daga kuma illoli, abubuwa masu bujurowa, ko a je a shirya wasu baƙaƙen aljanu a turawa mutum, shi kenan ya lalace. Wani kuma an gan shi mutumin Allah ne, salihi ne, in aka tura masa wasu baƙaƙen aljanun daga nan ba zai kuma yin sallah ba, sallan nan ma ba zai kuma yi ba. Mala wani daga nan ba zai iya cin abinci ba, wani daga nan sai dai in nemi gu ɗaya i zauna. Haka wani nan ɗan uwa ya gaya mun, ya yi mun waya, na daɗe ban gan shi ba, har karatun nan namu na Ashafa yana zuwa, ya zo fashe da kuka, ya ce halin da na tsinci kaina a ciki shine banda in shiga ɗaki na in sa sakata bana jin daɗin komai a duniya.
حسبنا الله.
To kaga wanda aka yi masa haka, ai an sa shi a keji kenan. Ba zai, in ba wannan abun ne karye ba, ba zai ji daɗin fitowa waje ba. Kaji aikin da mutane suke kenan. Sai a ta tambaya ina wane yake, ai yanzu baya fita, sai je ya kuma ninka abin da yi, saboda kar ma ya warware nan gaba. Kowace riba mutum zai samu in yi haka. Duhu ne a zuciyar kenan. Wanda ka ga ka duhu ne a zuciyarsa, baya jin ƙanshin Annabi ko misƙala zarratin, wallahi tallahi. Amma kana tuna shugaba malam, ba sai dai alheri ba, sai dai alkhairi malam. To shi sihirin nan rashin lafiya ce irin sauran rashin lafiya, wani abu ne mai bujurowa kaman wato illoli.
يجوز عليه كأنواع الأمراض.
Da yake halatta ga mutum kamar nau'o'in rashe-rashen lafiya.
مما لا ينكر ولا يقدو في نبوته.
Na daga abin da ba za a yi inkarinsa ba kuma ba zai yi suka cikin annabtan manzan Allah ba.
وأما ما ورد أنه كان يخيل إليه أنه فعل الشيء ولا يفعله.
Amma abin da ya zo aka ce lamari sai isurantu ga shugaba kamar ya aikata abu amma fa bai aikata abun ba.
فليس في هذا ما يدخل عليه داخلة في شيء من تبليغه.
To wannan abun ɗigo ɗaya ya shigo masa ta ɓangaren isar da saƙonsa ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Yanzu baka ga abin yana faruwa kamar haka ba ga bayin Allah? Yanzu akwai ɗan uwa nan wanda ɗan uwa ya taɓa rashin lafiya, ya zama ƙwaƙwalwarsa kamar ta taɓu. Amma malam in ya tashi ya fara sha'anin aikin Allah, kuma ya fara sha'anin ibada, ya fara sha'anin salati, ya zo karanta alƙur'ani, ba za ka ji alamar hankalinsa ya taɓu ba. Sai a ina, sai in ya zo mu'amala ta maganar mutanen duniya, sai ka je alamar kansa ya kwance. Amma ya zo zai karanta ƙur'ani, malam ba za ka ji alamar ɗigo ɗaya na ɓatan wasali ba ma ba za ka ji ba. Ai da an samu a haka ko? Eh, mun taɓa zuwa wani maulidi, wani dattijo ya taho, mahaukaci ne tuburan wallahi, kayan jikinsu baƙaƙe.
Da izo sai aka kira shi aka ce zo kai mana bayani lecture. Billahi lazi da ya kama tarihin annabi, ko malaman da suka yi bincike a gun ba su yi wannan bayanin ba. Kuma mahaukaci ne kuma. To kaga tayu shi ma wani ne ije ibn ne masa wani abu. Wallahi da ya kama tarihin shugaba, in an gaya maka wannan mahaukaci ne ba za ka yadda ba. A hakan a dauɗa kayan ijawo wannan hadisi, ijawo wannan aya, ya faɗi yadda shekara ta ɗaya ga abin da manzan Allah ya, shekara ta biyu ga abin da shugaba ya zamansa a gidan Nana Halima, sha tsaga masa ƙirji da aka yi, da idin ga bayani malam sai da muka yi kuka wallahi. Ya gama kuma ya ba da lasifika kuma ya ci gaba da hukunsa ya tafiyarsa. To ya za ka yi da shi can ba zai ma yadda i saurare kama ku yi wata magana da shi ba. Amma an ce zo ka yi bayani, da ikama sai ya fita daga hauka kuma. Wallahi da ido na ga hakan. Yanzu ga bako nan ai muna tare da shi ko? Bako ka gani?
Yana da
Ya fita daga hissinsa gaba ɗaya bai san abin da yake yi ba. Amma an fa yana karanta da lailu, wallahi ba za ka ji bata ba ko ƙwallo ɗaya. Ya kama ibar wannan, ikama diwani, ikama ibar wannan, ikama karanta Qur'ani, ikama shikenan kuma ina tafi a sifar haukan zaka gan shi. Haka yake. To ashe shi dan adam duniya duniya ce. To da haka daga nan kaga an karya masu suka ga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ce ai tunda shugaba ya shiga wani hali, a wannan wani abu ne daban da inda shari'arsa take ma bai shafi wannan gurin ba.
فليس في هذا ما يدخل عليه داخلة في شيء من تبليغه أو شريعته.
To a cikin wannan babu abin da zai shigar da wata mashiga a cikin wato isar da saƙon manzon Allah ko shari'an nan tasa, ko kuma isuka akan gaskiyar shugaba sallallahu alaihi wasallam,
أو يقده في صدقه،
ko kuma ya suka a cikin wato gaskiyar annabi.
لقيام الدليل والإجماع على عصمته من هذا.
Saboda dalili ya tabbata da ijma'in malamai a bisa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne, cewa abun karewa ne, wani abu irin wannan ba zai shigo masa ba.
فيما يجوز دروه عليه في أمر دنياه التي لن يبعث بسببها.
Eh, wa inna ma hadha ba. Haƙiƙa dai shi wannan yana samuwa ne fi ma yajuzu ruhu alaihi min amr dunyahu, a cikin abin da ya shafi lamarin duniya kawai. Yawa, wacce ita kuma ba aiko shi ake dan mujarradin duniya ba. A dan ya zo duniya ne dan ya kama hannun bayi isa da su da Allah.
الله. ولا فضل من أجلها.
Kuma duk fifiko da martabobi da mukamai Allah bai ba wa manzon Allah su dan iyakacin wannan duniya ba. A ina, ai duniya ma Allah ce yake da manzon Allah kai haƙuri, wala sawfa yu'dika rabbuka. Eh, zan fa baka, amma ba nan ba. Ina, ba nan ba, sai an je lahira.
وهو فيها عرضة للآفات كسائر البشر.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan duniya wato ina samun canje-canje shi ma kamar sauran mutane. Eh, sai a shiga wannan hali, a shiga wannan hali, idan aka koma irin wannan ɗabi'ar ta samala sai kaga wato tsaftar abin ta isa. Cewa shugaba idan lokacin zafi ya kusa, to ba zai bari sai lokacin zafin ya zo zai nemi kayan da zai sa da zafin ba. Idan yaƙi zai zo, ba zai bari sai yaƙin ya zo sannan za a yi tanadi ba. Ba a samu mai tanadi a duniya kamar manzo Allah ba. Kowane abu idan ya zo za ka gan shi na manzo Allah a tsare shi. Tafiya idan ta kai jallin da ba a ƙasa za a yi ta ba, sai ya hau abin hawa.
Idan nisan ta bai fi a ce akan jaki za a ba, sai ya hau jakin sai ya tafi. Idan nisan ta bai kai akan doki za a tafi, sai ya hau doki. In kuma taguwa ce ta kama, sai ya hau. Idan wani ya zo bai samu ba, shi sai ya ce zo mu hau tare. Saboda tsananin tawazu mala. Aka zo tafiya yaƙi, ya karkasa raƙuman da ake da su, mutane sun ninka su sau uku. Yace to kowane raƙumi mutum uku su hau kai su tafi. Shi ma da shi da Sayyidina Ali da wani ya haɗa, ya ce mu kuma mu hau wannan. Ya Rasulullahi, yanzu da mu da kai za mu hau raƙumi, abinda za a yi kai za ka hau mu mu ja. Ya ce a cikinku akwai wanda ya kai ƙarfi na? Bai ku ku hau ma ni in ja ku kawai mu tafi. Saboda lamarin samala. Ana nuna duniya ba komai ba ce ma. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a duniya al'amura na canje-canje duk suna zuwa gurinsa sallallahu alaihi wasallama.
فغير بعيد أن يخيل إليه من أمورها ما لا حقيقة له.
To ba abu ne wanda za a ce yayi nisa a ce a lamarin sha'anin duniya ya tunanin wani abu kuma wannan abun ba haƙiƙanin abun ba ne. To wannan ba komai ba ne, tunda duniya ba komai bace a gurinsa.
ثم ينجلي عنه كما كان.
Sannan sai lamarin ya yaye gabarinsa kamar yadda kuma abin yake.
وأيضا
Komawa wata magana.
فقد فسر هذا الفصل الحديث الآخر.
Ai wani hadisin ya fassara ma maganar da ake so a faɗa ɗin.
من قوله
Na daga faɗinsa da yake cewa
حتى يخيل إليه أنه يأتي أهله ولا يأتيهن.
Har ma yana suranta a gare shi cewa ya zai kewa ahalinsa alhalin bai zai ke musu ba. To wannan ɓangare ne daban wannan, kaga bai shafi ɓangaren shari'a ba wannan.
وقد قال سفيان.
Sufyanu ko ya ce
هذا أشد ما يكون من السحر.
Wannan shine mafi tsananin abin da yake kasancewa na daga sihiri.
ولم يأت في خبر منها أنه نقل عنه في ذلك قول بخلاف ما كان أخبر أنه فعله ولم يفعله.
To a hakan kuma wani hadisi ko wani labari bai taɓa zuwa ba an ciro shi a cikin wannan cewa manzo Allah ya ba da labari saɓanin abin da ainihin wato ya faɗa. An ce ga a cikin wannan hali manzon Allah ya faɗi kaza kuma abin ba haka yake ba, shi ma ba a samu ba. Ko ya aikata wani abu wannan abin ba haka yake ba, shi ma ba a samu ba.
وإنما كانت خوائر وتخيلات.
Kawai kaman a tunani ne, tunani ne. To wannan duk ta wani ɓangare ne daban hakan nan. Amma kasancewarsa shugaban halittar Allah duka, kasancewarsa Ubangiji yake cewa fa innaka bi ayunina. To gaskiyar magana duk waɗannan abubuwan da ake faɗa na cewa shugaba alaihi salatu wassalam ya yi su ba wani abu ba ne, kawai abu ne wanda yake na asraran halararsa wanda ɗan adam baya iya idila iyakansu. Gaskiyar magana. Amma ba wai magana wai wani sihiri ba ne ya fitar da shi daga hissinsa yana yin abu bai san yayi wannan abun ba, duba haka ba ne.
نعم.
Shugaba duk ya fi ƙarfin haka. Wannan a karatu ne kurin aka faɗi haka.
نعم.
Amma sayyidul wujud ya fi ƙarfin haka. Allah yana cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Kai gaban ido na fa kake komai fa, kuma ni ne gaban ka, ni ne bayan ka. Kuma ya gaya masa ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, hasbukallah. Malam waɗannan abubuwan da kaji ana faɗa waɗansu ahwali ne kurun na sirrin halara muhammadiyya kurun.
الله.
Sihiri bai isa yi masa wani abu ba. Sihiri wallahi ba zai iya ba. Ba zai iya ba.
الله.
Ba in an jingina da shi ma sihiri ba zai tasiri ba.
لا إله إلا الله.
Kai zama tauraron salati ga annabi ka gani idan sihiri zai iya maka wani abu. Wallahi ba zai iya ba. Haka zai zo ya same ka ya tafi bai ma komai ba. Bai ma komai ba. Ka zama tauraron salati.
Wallahi haka haka abin zai zo ya same ka kuma ka ga ya tafi baka bai same ka ba, ba komai a tare da kai, ba za ka ji komai ba. Ƙwarai kuwa. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa waɗansu fusulu ne na rayuwarsa da Ubangiji yake cewa la'amruka, na rantse da rayuwarka ya annabi. To a cikin wannan rayuwar aka ware wannan hikimar cewa a nan gurin za a ga wa'annan halaye iri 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 da yake karɓa daga Allah na ƙullawa da kwancewa. Ƙwarai. Amma Labidu ya isa iya shugaba wani abu bayan Rabbul Izzati yana wallahu ya asmuka minan nas, kai na zai iya wani abu ne kurun, wannan sirrin Allah ne kawai. Aka gan shi a tare da shi sai ake tsammanin kamar aikin Labidu ne. Aikin Labidu ba zai iya komai ba. Ya ce a ci sammun Zainab ma da ya fi na Labidu. Bayan Bishir ya mutu ta ce in kai annabi ne na san ba zai ma komai ba. Ya ce to ba ni ɗin ba ma yanzu izini zan da a cinye shi gaba ɗaya. Aka cinye maɗas ɗin, suka yi ƙarfin lafiya malam a jikinsu. Ba shi kenan ba. Shi ne kuɗubu da'iratul wujudi gaba ɗaya fa, shi ne shamsul ma'arif gaba ɗaya, fitilar sanin Allah. Malam ina wani a ce wani ba Yahuda ya zo ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, wallahi duk wannan abun kawai abu ne kawai ya zo kurun cikin sha'anin rayuwar manzon Allah. Ka kalli wa'ancan zantuka da Allah yake gaya masa. Ka kalli wannan zantuka da Allah yake gaya masa, asrarai ne na halar Allah a tare da shi. Labidu ya je ya shirya abinsa, shi kuma Ubangiji yana kwarara ma waɗansu asrarai wanda kwata-kwata sirrin aikin Labidu bai tasiri akan manzon Allah ba, bai tasiri akan sa ba. An bashi qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffasati fil uqad. Allah ya gaya masa wa min sharri hasidin idza hasada. Duk dafa'in duniya yana cikin nan gurin. Wani duk iya abin da ɗan adam zai ma, imma ije yi maka nafasu fil aqdi, ayi tofi a cikin kulli, ayi ɗauri, ayi ɗauri, a haɗa kawunan suka dangare su maciji, a cuɗanya a ji a hallakar da mutum. To shi tuni shugaba zatinsa wanda Ubangiji yake faɗar zatin nan gaba-gaba, yana ainaika la tamuddanna ainaika. Eh, wani abu ya isa iya wannan idan wani abu. Eh, idan da iga Allah. Ya dukkan waɗannan abubuwa Allah yana allazi an qaba zaharaka alam nashrah laka sadraka. Ƙwaƙwalwar kansa da iliminsa cewa an sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe. Wannan shine shugaba fa alayhi salatu wassalam. Isa bayan wani sanin akwai wani sanin gaba. Ƙware kuwa. Kar ba ta waya fa a janibin annabi. Haka za a haƙura har a tadda shi a gobe alkiyama, a gan shi kuma akan almaqamul mahmud. Eh, in ya hau almaqamul mahmud kai kai wani tunanin wani Labidu me zai iya masa? Ba za su iya masa komai ba wallahi. Duniya ba ta iya masa komai ba. Ya fi ƙarfin mutanen duniya. Ran da ya ce da Sayyidina Ali ije i buɗe Haibara, i buɗe Haibara, ya ce ga raya ma na baka tuta, kai Allah ya yarda da kai, ni ma na yarda da kai, je ka buɗe Haibara. Sayyidina Ali ji yayi duk mutanen duniya ma ya fi ƙarfin su gaba ɗaya. To yaya a yaya kake so na yi musu? Sai da idawo tukunna don kai je baje garin gaba ɗaya. Ya ce ga yadda za ka yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Yana zuwa dama mutum 70 ne suke kama kama a buɗe ƙofar garin. Sayyidina Ali yana zuwa ya kama ta da hannu ɗaya, ya ɗaga ta, ya wurgar da ita. Sai inda ya wurga ta da ana so a da ita, wahalar da aka sha ba ya kankanuwa ba ce. Yiko da hannu ɗaya kama ta ya wurgar da ita, saboda madadi na nazarar ƙarfi da annabi ya masa na minti ɗaya. Wanda ba Yahudi ne sai masa wani abu, Allah ba su iya ba. Tun jiya har yau ba su iya da shugaba ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Da haka duka waɗannan abubuwa za a karanta su, amma dole ya zama ala basiratin za a tafi. Kar kuma garin neman gira a biya rasa ido. A je wata kalma ta faɗa maka, ka je kai ta koma baya kuma baka san ya za ka yi ba. Duk waɗannan asiran Allah ne a tare da shi wallahi. Ba asirin Labidu ko ɗaya nan gurin. Wani abu ne kurin wannan. Dan dai a nuna wa mutane jewan rayuwarsa nan, kowa za shi ya je ya kama abin da zai kama. Ya je ya kama abin da zai kama. Kai da kake ganin an ma sihiri yana majajjawa da kai, kama salatin annabi. Kai ta salati, kai ta salati, Allah zai warware maka wannan abu. Ka jingina da shugaba, Allah zai kawo ma sanadin da wannan ciwon zai warke ya rabu da kai. Allah ya saka wa shi da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah kuma wannan sayyida da ta rasu Allah ya ƙara mata rahama, Allah ya ƙara mata rahama. Muna ta miƙa saƙon gaisuwa da kuma karɓar ta'aziyar 'yan uwa daga sassa daban-daban. Wasu sun bugo waya suna cewa Halifa a gabatar da ainihin wato gaisuwa a gare shi, sai dai Malam Mahadi su ma suna ta cewa duka a isar da saƙon gaisuwa a gare su ga baki ɗaya, waɗanda ba su same su a waya ba duk sun gaggaya mana. To kuma dai ana ƙara miƙa saƙon gaisuwa ga wannan babban rashi da aka yi na Sayyida Khadija. Akwai ɗan uwa kuma da ya aure shi ma, Malam Khalid, yana so a yi masa addu'a. Allah ya sa masa albarka cikin auren nasa. Kuma dukkan bukatunmu Allah ya biya mana. Yadda aka yi karatun sihirin nan kuma Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya amintar da mu. Albarka Sayyidina Rasulullahi. Allah kakka jarrabe mu da fadawa cikin wannan bala'i. Albarka shugaba. Masu yi kuma Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su. Albarka Sayyidina Rasulullahi. Allah ya mana luɗufi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.